بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya ce malam, mutum ne yake yin sallah a ƙofar shagonsa saboda ya kasance jam'in yana zuwa har ƙofar shagonsa. Saboda haka lokacin da kuma ba a sami cikuwa har jam'in ya zo nan ƙofar shago ba, yana jin tsoron kar barayi su mai sata a shagon. Ya ya kamata yi?
Sai ya rufe shagon ya tafi masallaci.
Mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum warahmatullah. Shin malam, al'azkar da ake yi bayan sallolin farilla da shafa'i da wuturi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin su a halin tafiya ko baya yi?
To, magana azkar, wala Allah sai in baka shawara ka cire ta, azkar da ake yi bayan sallolin farilla. Magana abin da magabata suka yi magana suka yi akan nafilfili, cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya banda wutiri da raka'atayil fajiri, babu wata sallar nafila da yake. Da haka manzon Allah baya yin sunanun rawatib kuma baya yin sallar walha a halin tafiya sai ya dawo gida. Amma abin da yake yi a halin tafiya shine wutiri da raka'atayil fajiri. Amma magana azkar a halin gida ne, a tafiya ne, idan mutum ya sallar farilla zai yi wannan zikirai, wato wannan ake yi na bayan sallah. Wallahu alam.
Mai tambaya na gaba na cewa assalamu alaikum warahmatullah. Shin malam, mutum zai iya jinkirta sallah ta isha halin kasancewa yana halin balaguro?
Kwarai kuwa, wannan kana da dama, ba ma kuma ita ishar ita kaɗai ba, ko da tare da wato magariba ne kana iya jinkirta suka yi jam'u ta'akir har zuwa ko da ƙarshen lokacin isha ɗin ne, wannan kana da dama. Matafiyi shari'a ta ba shi dama na jam'u taqdim ko jam'u ta'akir ga azahar da la'asar da kuma magariba da isha, ka iya yin su a farkon lokacin ɗayan ko a ƙarshe, a lokacin farko ko a lokacin ta ƙarshe. Wallahu alam.
Wannan mace ce take cewa ta yi mafarki da misali wani kayan marmari, misali kamar a ce dabino. Shin wai malam, in ta tashi za ta yi sadaka ne da wannan dabinon ko koya abin yake?
To da farko abin da manzon Allah ya shiryar da mu bisa shiryarsa, duk mutumin da ya yi mafarki baya halatta ya bayyana mafarkinsa ga wani sai mutum biyu. Na farko wanda aka tabbatar ya san fassarar mafarki a sunna, ko kuma wanda shi bai san mafarkin ba amma mutum ne masana, wato wanda yake bin sunna, zai yi nasiha kuma yi addu'a ta alkhairi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu duk lokacin da ya kai mafarkinsa ga ɗan acaɓa ya fassara masa, To fa abin da ya fassara zai faru gare shi. Ba wai na nufin yan acaɓa masu babura ba, Hausa ce ko? Yawwa, to wannan shine. Da haka dai ni yanzu a matsayina na wanda bai san fassarar mafarki ba, ina yi miki fatan alkhairi. Alkhairin da yake ciki Allah ya tabbatar miki, sharrin da yake ciki kuma Allah ya tsare ki. Ni shine abin da zan ce, wallahu alam.
Mai tambaya na gaba na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, don Allah malam, dangane da larabgana da ake yin ta a wannan gari namu. To an ansa wani ba? To shi kenan. Sannan mai tambaya na gaba na cewa kuma malam, don Allah za a iya baiwa bawa shugabanci?
To, mu gane dai a usulin Ahlus sunna shugabancin musulmi na gabaki ɗaya, wannan baya halatta sai gaba Quraishi. Ina fata an gane. Amma misali yanzu da aka daddatsa ƙasashen musulmi aka rarraba mu, ba mu da shugabanci guda. To wannan a iya bashi in ya zama wato ma'ana akwai maslaha da kuma cancanta dangane da shi. Amma wannan ga shugabanci na yanki-yanki. Amma shugabanci na musulmi gaba ɗaya ba wai bawa ba, ɗan ma ba Quraishi ba bai halatta a bashi ba. Sai da in tsautsayi ya sa hakan ya faru, to shine manzon Allah yake cewa mu yi biyayya gare shi. Kar a ce dan an saba wancan ba a saba Quraishi ba mu yi tawaye. Kai ba ma wato ma'ana ɗa wanda ba Quraishi ba, ko da bawa ne. Gashi ba Quraishi ba ne kuma bawa ne, to mu zama masu biyayya masu da'a gare shi. Kuma a yanzu ai kusan ana samun bayin suna shugabancin. Allah ya tsare mu. Don haka dai hadisan da muka karanta ko hadisin da muka karanta yana magana akan shugabanci na gabaki ɗaya. Allah ya samu dace.
Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.